Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 71.
A zuciyar Shirin ya sake ƙaunar Huda. Yadda ta tsaya take ƙoƙarin ganin yayi farin ciki, hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Karɓa ya faɗa toilet ɗin, ita kuma ta jona PS ta fara masa setting. Sai a lokacin Ummi ta bar bakin ɗakin tana riƙe kukan da ya taho mata. Tana shiga ɗakinta ta saki kukan. Tabbas ta yi kuskuren da ita kanta ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Kalla fa yadda Hudan take da hankali, take ƙaunar jininta. Amma haka nan ta yi depriving ɗinta from childhood ɗinta mai daɗi. Ta raba ta da mahaifinta. Ta sanya ita da uwarta a kunci, ba su ji ba ba su gani ba. Duk saboda so da burin mallaka mijin da a yanzu ta riga ta haƙura, don ta san ba zai taɓa accepting ɗinta ba. Ummi ta yi kuka a ranar kamar ranta zai fita. Tabbas za ta samu lokaci ta ware ta roƙi Abba ya barta ta je ta ga mama, ta nemi yafiyarta. Sannan za ta nemi yafiyar Hudan ita ma. Don kwata-kwata ta kasa sukuni, tana jin zafi da dana sanin abin da ta aikata a baya. Ina ma ana dawo da hannun agogo baya. Abba yana fita da red ɓangaren Daddy ya nufa. Yana shiga ya tarar da su suma suna dinner su uku abinsu. Yanzu mom ta samu sauƙin Jalila, biyayya take mata kamar za ta yi mata sujada. Duk abin da ta ce shi take yi, sannan ta mai da kanta ƙasa kamar wata 'yar aiki. Yau ma ana gama abinci ta ɗiba ta wuce ɗakinta, har da cewa mom ɗin ko akwai abin da take so a yi mata. Murmushi kawai mom ta yi, sannan ta ce ba komai. Already a ranta ta riga ta gama shirya akan gobe-gobe za ta yi mata korar kare, insha Allah. Kujera Abba ya ja ya zauna kusa da Daddy. Dole ya ƙoshi, amma sai da Daddy ya saka shi ya ɗan taɓa wani abu. Awal da ya fara miƙewa saboda yana da tilin aikin da yake son ya yi. Sannan yana so yau ma ya sake gwada sa'ar shi, ko Allah zai sa Sakina ta amsa wayarsa. Da haka ya masa sai da safe ya wuce sama. Daga nan ita mamu ta miƙe suka fara tattare dining ɗin ita da mai aikinta. Tana shigewa Abba ya dubi Daddy ya ce, "Daddy, magana na zo mai akan Maryam." Daddy ya juya ya bashi dukkanin attention ɗinsa kafin ya ce, "Ina sauraron ka. What about her?" Sounding so worried and disturbed, Abba ya ce, "Har yanzu ba ta ɗaukar wayata. Ba ta replying messages ɗina. I think kawai mu je mu samu su Abba Madin. Maybe shi zai iya bata shawara ta ɗauka." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke kafin ya ce, "Abba, I know what you are going through. Amma sai nake ganin kamar Maryam tana buƙatar time kafin komai. Ka duba ka ga irin abin da mijinta ya mata. Sannan na san ta san grandpa ya sallame mu daga estate saboda Huda. Kuma na san yanzu ma Hudan za ta iya gaya mata ya sake korarta. Gaskiya ba na jin su kansu su Abba Madin za su goya maka baya, ko da a ce mun je mun same su da wannan magana. Let assume ma sun goya mana baya. Ni na san Maryam ba za ta taɓa yadda ba a yanzu. Kuma kaga idan suka bata shawara, ita ma ta ba su uzuri, dole fa idan aka auna aka duba, za a ga ta fi mu gaskiya. Sannan grandpa, Allah kaɗai ya san irin 'yan kallon da za mu kwasa da shi idan Maryam ta dawo gidan nan a yanzu. Ba wai zan yi backing out ba ne in daina goya maka baya. Not at all, Abba. All I'm saying shine ka kwantar da hankalinka. Mu ɗan jira tukunna. Na san dole grandpa zai sako kwanan nan, tunda yanzu case ɗin ya shafi har Aslam. Kaga daga nan sai mu san abin yi." Ajiyar zuciya Abba ya sauke kafin ya ce, "Naji, kuma na fahimce ka. Amma ni ma ina so ka fahimce ni. Daddy, idan akwai abin da na sani wanda yake dahir, to shine ko da a ce grandpa ya huce mun koma ya yi accepting ɗinmu da Huda, to fa ba zai taɓa accepting Maryam ba. Kuma idan aka taso da zancen, wani sabon case ɗin ne zai kuma bullowa. Kaga kenan an koma square one. So ni a gani na, this is the right time da ya kamata a ce mu je mu yi magana a gyara komai. In ya so idan ma ya haƙura, kaga already Maryam tana nan. So babu yadda zai yi. And another thing is, wannan Usman ɗin. Na san yanzu baya nan saboda iyayensa sun ce ko ƙofar gidan da Maryam take kar ya ƙara takawa. Amma fa su suka haife shi. Shekarun baya Maryam ɗin ta taɓa bani labarin yadda mahaifiyarsa ta murza a idanuwanta toka, ta fifita farin cikin ɗanta akan na kowa. So yanzu idan ya dawo ya nuna musu bai haƙura ba, na tabbata haƙuri kawai za a bayar. Kuma na san Maryam ba za ta iya ce musu a'a ba. Wayannan dalilai, Daddy, su suka sanya kaga hankali na duk ya tashi. I don't want to lose her again." Ya ƙarashe magana kamar zai yi kuka. Gaba ɗaya sai tausayinsa ya rufe Daddy, don haka ya ce, "Ba komai. Insha Allah ba za ka rasa ta ba. Za mu je ɗin. Allah ya kai mu gobe, ko da yamma ne haka, Idan na tashi daga aiki zan biyo kamfanin ku sai mu wuce. Sai a sannan Abba ya murmushi ya ce, "Thank you, Daddy." Shi ma murmushi daddyn ya, daga nan suka shiga tattaunawa. Tunda suka fara magana mama take laɓa a kicin, babu abin da bata ji ba. Gaba ɗaya ta haɗa gumi kamar ita ce aka ce za a ƙaro wa kishiya. Sai da su Daddy suka bar dining ɗin tukunna ta samu ta fito ta haye sama da niyyar ɗaukar mayafinta ta nufi wajen Ummi. Amma sai aka yi rashin sa'a Daddy ya riƙe ta. Ta so ya ɗan fita ko ya barta ta je ko da falo ne ta yi waya, amma ƙiri-ƙiri ya kafa ya tsare ya kane kane. Baya da ta iya haka ta haƙura ta bari akan gobe suna fita ofis za ta je ta samu Umma. Sai da su dai sai bacci tukuna suka yi sallama da Shirin, wanda zuwa yanzu ya ware kamar ba shi ne yake ta kuka ɗazu ba. Haka nan ta fito ta bar shi yana game ɗin. Ta so ta wuce ɗakinta kawai, amma sai aka yi rashin sa'a suka haɗu da Abba tana fitowa daga falon nasu. Ajiyar zuciya ta sauke, don dama tana son ganin shi. Dole bata san ta ina za ta fara ba, amma ya kamata su yi magana. Kallanta ya kalli inda ya ga ta nufa, da sauri ta fara kame-kame. Dama zan. Cikin katse ta ce, "It's late, bari in je in kwanta. Good night." Har ya wuce ji ta ce, "Abba." Ya juyo yana kallanta, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ta ƙarasa inda yake a tsaye tana wasa da ‘yan yatsunta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Yi magana mana." Yana mai bata dukkanin attention ɗinsa. Da kyar ta iya ce masa, "Abba, dama akan Ummi ne." Ɓata rai sosai kamar bai taɓa dariya ba. Kamar ta sani dama ta ƙi yarda ta kalle shi. Ta ci gaba da magana. "Abba, dan Allah ka daina mata abin da kake mata. Ka dinga kula ta, please Abba. Kar." Cikin katse ta ce, "Ita umman ce ta ce miki bana kula ta?" Da sauri ta ɗago tana girgiza kai kafin kanta tsaye ta ce, "Shirin ne. Ɗazu ko abinci bai ƙarasa ci ba ya bar dining ɗin. Ina hawowa na gan shi yana kuka, da kyar na lallaɓa shi. Abba, idan ka ci gaba da haka za mu iya samun matsala da brothers ina a gaba. Musamman ma idan suka ƙara wayo suka fahimci da a dalili na kake mata haka. Don Allah Abba ka daina. Allah ma ana yi mishi laifi ya yafe. Ummi ta gane kuskurenta. Kalle yadda take min fa Abba. Please. Ko da neman zaman lafiyar mu ni da su Shirin, ka daina mata haka. Don mata yadda muke ni da su uwa uwa ce. Ko ni idan na ga ana yi wa mama haka a kansu ba zan ji daɗi ba. Please Abba, don Allah." Ta faɗa tana matsowa ta kama hannunsa ta riƙe. Ajiyar zuciya kawai ya sauke. Tabbas abin da Huda ta faɗa gaskiya ne. Shi kansa saboda su Shirin ɗin ne ma yasa yake sassauta mata abubuwa, da abin da zai mata ma sai ya fi haka. Tunda ta ce sai ta zauna da shi. Ummi ta yi masa abubuwa da yawa da baya jin zai yafe mata. Yana so ya yafe amma ya kasa. Sai dai kamar yadda Hudan ta faɗa ne, kar a je a samu matsala ya raba kan 'ya'yansa da kansa. Da haka dole zai dinga danne zuciyarsa. A hankali ya ji Hudan ta sake cewa, "Abba, dan Allah," kamar za ta yi kuka. Ya yi murmushi yana zare hannunsa daga cikin nata sannan ya shafa kumatunta. Baya jin akwai uban da yake yi wa ‘yarsa irin san da yake wa Huda. Kawai yana son ta ne, yana kuma son mahaifiyarta. Halayyarsu iri ɗaya ce. Kalle da take yi wa kishiyar mamanta kamfen don kawai kar a ɓata mata. A hankali yana kallonta ya ce, "Naji, kuma na daina, sannan alkawari ne." Ta fara murmushi mai haɗe da dariya, ta haɗa da faɗin, "Abba, na gode." Sai ya jinjina kai shi ma yana murmushin, ya ce, "Aikin iya kamfen dole in haƙura, amma ina so ni ma ki min kamfen a wajen mamanki." Da sauri ta sunkuya da kanta don ita kunya ya bata. Ya yi dariya sannan ya kala tausayi ya ce, "Please princess, ta ƙi ɗaukar wayata. Ko ba kya so ta dawo nan ku zauna tare ne? Kin fi so ta koma gidan Usman?" Da ya saurin girgiza kai. Sannan a hankali ce, "Don haka sai ki wani abu a kai Huda. Ina buƙatar taimakonki. Kin san mamanki da kafiya, don haka dole sai mun taru a kanta sannan za mu iya yin nasara. Saboda ba zan iya shawo kanta ni kaɗai ba, ina buƙatar taimakonki." Sai ta ɗaga masa kai cikin tsananin jin tausayin mahaifin nata, ta ɗora da faɗin, "Insha Allah Abba, zan yi iyaka bakin ƙoƙarina." Murmushi ya ce, "To shikenan, na gode." Ta ƙara sauke ajiyar zuciya a ranta tana tunanin tabbas idan fa aka yi sake, mama fa za ta iya koma gidan baba a kowane lokaci daga yanzu. Dan tana da labarin yadda Shuwa ta yi kawaici a farko ta bi bayan baba akan Abba. Sannan ita ma mama a yadda suke yanzu da Baba Talatu, tsaf za ta iya yin kawaici ta koma masa. Ko lokacin bikinta sai da ta ji Baba Talatu suna magana da Anti Zainab, wai tunda baba ya tafi Fatakwal ba shi da lafiya. Bara a gama biki Za ta samu kaka da Abba Madu da maganar. Kar fa a ce ta yaƙuri ta koma zai shiryu, tun daga shi rashin lafiya yake, which is definitely ta sa akan maman ne. Komai yana kanta daram na yadda mama ta sha azaba a gidan nan. Ba za ta tsaya ta zuba ido a sake mai da mahaifiyarta cikin ukuba ba. Beside, ita dama ta daɗe tana da burin ta ga an mai da auren iyayenta. Tana son ganin su tare. Good night ko? Murya Abba ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Dagowa ta ita ma ta ce, "Good night, Abba." So take wuce ta yi ɗakinta, amma sai ta ga ya tsaya. Sai kawai ta dake ta juya ta nufi ɓangarenta. Ya yi murmushi mai haɗe da ‘yar dariya kafin ya ce, "Shawara ta uba, ke ma ki daina gudun Aslam." Rintse idanuwanta ta yi da mugun ƙarfi, wata kunya ta lulluɓe ta. Sai da ta yi da na sanin nufa ɗakin nata da ta yi. Ta fi minti 5 a tsaye, ƙarshe ta yi kalmar shahada ta juya. Kamar yadda ta yi zato, ba ta ga Abba a wajen ba. Kamar wadda aka ce mata zai fito, haka ta wuce da sauri ta nufi hanyar ƙasa. Ko gloves ɗin ma bata tsaya kashewa ba. Tana sauka ƙasan ta ga shiru ba kowa, da alama ma har masu aiki sun tafi ɓangaren su. Dan har an rufe mai ƙofa, sannan an kashe ƙwayaye. Hasken fitilun baranda waje da suka ratso ta wundon falon su suka taimaka mata ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin su. A hankali ta ɗan ƙwanƙwasa, ita bata ma yi tunanin za a ji ba, amma sai ta ji ya ce, "Come in." Wata na nauyar ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta sa kai ta shiga. A zaune akan kujera ta same shi da alamun wanka ya dan ya canza kaya zuwa wata jallabiya ruwan zuma mai dogon hannu da hula. Bai sa hular ba, ya bata ta faɗa baya. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Yana zaune yana latsa kwamfuta, ga tea a gefe kan ɗan stool ɗin da ya ɗora kwamfuta. Gaba ɗaya hankalinsa yana kan aikin da yake. Shi yasa ta yi mamakin yadda aka yi jima ɗan mitsitsin ƙwanƙwasawa da ta yi. Kuma kamar ma ba shi ya amsa ba, don tun da ta shigo bai kalli inda take ba. Haushi abin ya bata yadda ko ɗagowa bai ya kalle ta ba, kamar ba ɗan adam ne ya shigo ɗakin ba. Don haka ita ma ta ɗauke kai bayan ta ɗan harare shi, ta shiga ta yi wucewarta. Yadda ta aje akwatinta ta nufa cikin closet. Ga mamakinta sai ta ga wani akwatin wanda ya tabbatar nasa ne. Ɓata rai ta yi kawai ta hau zabga akwatin harara wanda ita kanta bata san dalili ba. Sai da ta yi mai isa da tukuna ta ɗauki inner wears, toothbrush, toothpaste, hijab da sleeping dress ta shiga toilet ɗin. Wanka ta ta ɗauro alaula. A nan cikin toilet ɗin ta canza kayanta. Sai kuma ta fara tunanin a ina za ta shanya bra da pants ɗinta wayanda ta wanke yanzu, inda ba zai gani ba. Babu inda bata duba ba, amma ta rasa maɓoya. Ƙarshe dai shanyawa kawai ta yi a wajen shanya. Sannan ta ɗora hijabin akan rigar baccinta ta fito. A lokacin kuma yana zaune yadda yake. Tsayawa ta yi don so take tashi ta kwanta. Ta fi minti 5 a tsaye, can ta jiyo muryarsa, "Kina buƙatar wani abu ne?" Ya mata tambayar ba tare da ya kalle ta ba. Ita fa gaskiya ya fara kula da ita. Ta tsani a yi mata magana ba tare da an kalle ta ba. Wato bata ma kai ya kalle ta ba kenan ko me. Ko da ta ayyana hakan a ranta, gani tai kawai ya ɗago kyawawan idanuwansa ya zuba mata su. Da sauri ta sunkuya da kanta a ranta tana faɗin ko dai a fili ta magana. Shi kuwa Aslam shirin da ta yi ne ya sa ya ɗago ya kalle ta. Ganin ta sunkuya da kanta ba tare da ta ce komai ba ya sanya shi kiran sunanta a hankali. Huda. Da mugun ƙarfi ƙirjinta ya buga saboda yadda ya kira sunan nata da muryarsa mai mugun daɗin sauraro. Sannan kuma a hankali kamar bai so ba magana ta fito. Ita kantin da take, anya akwai wanda ya taɓa kiran sunanta da daɗi kamar haka? Ta ayyana hakan a ranta. Ajiyar zuciya Aslam ya sauke kafin ya rufe kwamfuta ya miƙe ya nufi inda take tsaye. Tun da ya miƙe ta ɗago ta fara kallonsa, ganin ya nufo ta gadan-gadan ya sa ta rikice. Da sauri ta ce masa, "Kujerar, kujerar, kujerar nake buƙatar, zan kwanta ne bacci." Kafin ta rufe bakinta ma already ya riga ya ƙaraso inda take. Da kyar ya iya danne dariyarsa, yana kallon ta yana mamaki yadda duk ta daburce, kamar ba ita ta gama zuba masa harara yanzun nan ba. Hannunsa ya sa ya kamo nata, ta yi saurin ɗagowa tana kallonsa, shi ma ita yake kallo ido cikin ido. Ƙasa ta yi da kanta, tana jin yadda zuciyarta take bugawa. Haka kurum ta ji hawaye suna taran mata a ido. Ne da take da yaya Arshad, ko da wasa bai taɓa kama mata hannu ba, shekara 4. Amma shi wannan bai daɗe da saninta ba, amma ba shi da aikin da ya wuce ya shafa mata kumatu ko kuma ya kama mata hannu. Tabbas ta san akwai bambanci, tunda shi wannan mijinta ne. Amma kuma duba da yadda ba su wani saba ba, sannan kuma ba sa ƙaunar juna, Ai bai kamata a ce yana saurin taɓa ta haka ba. Ko da yake an ce dama a UK ya girma. Ta tabbatar inda ya Arshad ne aka yi musu irin wannan auren haɗin, shi ba zai taɓa ta ba. Ba zai yi yunƙurin riƙe mata hannu ba sai ya bari sun saba tukunna. A take kes ɗin Jalila ya faɗo kanta, da tana yadda ta ɗora masa laifin da ba nasa ba. Bawan Allah, har da Alƙur'ani ya zo zai rantse mata. Gaskiya ya Arshad yana son ta ba ɗan kaɗan ba. Tana cikin wannan tunani ba ta yi aune ba, kawai ta ji kuka ya kubce mata. A jiya zuciya ta ji Aslam ɗin yana ta faman saukewa akai-akai, kamar shi ne yake kukan. Bai hana ta yin kukan ba, sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Ƙafafuwanta sun fara zafi saboda tsaiwa. Har ta yi shiru bata ji ya daina sauƙi ajiyar zuciya ba. Can ta ji ya ce, ki tabbatar duk lokacin da tunanin Arshad ya zo miki, kika yi, kin yi istighfari. Yana gama faɗin hakan ya ja hannunta ya kai ta har kan gado. Sannan ya ajiye ta ya ce, yi bacci. Daga nan ya juya. Gaba ɗaya tsoronsa ne ya rufe ta. A ranta ta ce, anya wannan ba Alhaji ba ne kuwa? Har ya ɗan yi gaba, sai kuma ya juyo ya ganta a zaune har lokacin ba ta da niyyar kwanciya. Yunƙura zai mata magana, sai kawai ya ga da mugun sauri ta juya ta ɗora ƙafafunta akan gadon, ta kwanta ta lamshe ido. Tabbas ya san me ta tuna. Don haka kawai ya girgiza kai ya juya ya koma ya ci gaba da aikin shi. Ita ma Hudan a tunaninta kwantar da ita zai yi ta ƙarfi da yaji kamar yadda ya durƙusa zai kinkime ta a rana a asibiti. Shi yasa ta shafa kanta ruwa ta kwanta don ma kafin ya sake matsowa kusa da ita zuciyarta ta tarwatse. Don har yanzu bata bar uban bugun da take yi ba. Bata san lokacin da ya yi bacci ba, don ita kam tana kwanciya bacci ya kwashe ta. Ta riga shi tashi don tun kafin a salatu ta farka. Ɗakin da duhu ba kamar yadda ta yi bacci ta bar shi da haske ba. Jinta ta yi a lallaɓe cikin lallausan bargon da ta gani a gefen kan gadon. A hankali ta karanto addu'a kafin ta miƙe ta zauna sakamakon kiran sallah farko da ta fara ji. Don ita a tunaninta ma ko farkawa tsakar dare ta yi. Sai da baccin ya ɗan ragu a idanunta sannan ta yaye bargon ta miƙe bayan ta ɗauki wayarta. Flash ta kunna sannan ta nufi hanyar banɗaki. Idanuwanta ne suka sauka akan Aslam wanda yake kwance akan kujera. Dogo ne shi ɗin sosai, shi yasa kujerar ta yi masa kaɗan, saboda kujerar ba wata mai girma ba ce sosai. Dan da kyar ta fi three-seater. Ya tankwashe kafafuwansa akan kujerar dudan ta ishe shi, amma duk da haka a takure yake, da alama kuma sanyi yake ji. Gashi ta ga kamar bargo ɗaya ne a ɗakin kuma ya rufa mata. Fulo kawai ya ɗauka ya kwanta a kai. Ya turo ƙananan filan kan kujerar duk a ƙasa. Hasken fitilar ta ne ya farkar da shi. Ya farka amma bai buɗe ido ba. Sai ta tsinci kanta da koma gadon. A nan ta aje wayar kuma har lokacin bata kashe flash ɗin ba. Ta ɗauko bargon ta dawo wajen da yake kwance. A hankali gudun kar ya farka ta ɗan sunkuyo ta lallaɓa masa bargon. Tun daga ƙafafuwansa har zuwa wajen wuyansa. Sai ta ji ya sauke ajiyar zuciya, don haka ta yi saurin kallon fuskarsa a tunaninta ko ya farka ne. Amma sai ta ga baccinsa yake hankali kwance. Gaba ɗaya sai ta ji tausayinsa ya rufe ta. Ta tabbatar ɗumin ne ya sanya shi jin daɗi har cikin baccinsa, shi yasa ya sauke ajiyar zuciya. Yana jin sanyin, amma haka ya haƙura ya lullluɓa mata shi ya kwanta a haka. A hankali take nazari tana kallon kyakkyawar fuskarsa. Ta durƙusa sosai a gabansa kamar mai zaman tahiya. Ta shiga kallon fuskar tasa tun daga kan sumar kansa har zuwa straight ɗin girarsa. Duk da idanunsa a rufe suke, amma hakan bai hana ta ganin kyawun da idanunsa suka ƙara fuskar tasa ba. Ga wasu kyawawan zarazaran lashes. Dogon hancinsa ta kalla tana mamaki da girmama kyawun halittar Ubangiji. Ta daɗe tana kwaɗayin son ta yi wa fuskarsa nutsatsen kallo saboda ita har ga Allah tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin kyakkyawan namiji kamar ya Aslam ba. Komai nasa mai kyau ne, ga muryar shi idan yana magana kamar kar ya daina. Kallonsa kawai take sosai tana nazari, dan har ɗan matsa ta kusa da shi sosai ba tare da ita kanta ta sani ba. So take ta gane me yafi kyau a fuskar tasa, hancinsa ne ko kuma idon, ko kuwa cikakkiyar straight girarsa, amma ta kasa. Ta so a ce idanunsa biyu ta samu ta yi idanuwan nasa nutsatsen kallo kamar haka. So take ta ɗauke kai, amma kwata-kwata ta kasa. A hankali take bin fatarsa da kallo, fuskarsa tas babu alamar ƙurji ko zanzana ko wani tabo. Ƙayataccen sajensa ne kawai ya bambanta fuskar tasa da ta babies. A hankali idanunta suka kai kan ɗan mai tsitsin pink lips ɗinsa wanda yake zagaye da lallausan siririn saje. Ta jima tana kallo, can ya ji ta ce astagfirullah kafin ta saurin rintsa idanunta sai.
Sai kuma ta miƙe da sauri ta juya ta faɗa toilet. Ko wayarta ta ma bata ɗauka ba. Tana shiga ta banko ƙofar. Sai a lokacin Aslam ya buɗe idanunsa yana wani sassanyen murmushi mai haɗe da dariya. Ta jima a toilet ɗin kafin ta fito. A zaune ta same shi wannan karan da waya a hannunsa. A ranta ta ce sai ka je garin daddana na'ura ka lalata idonka. Ta wuce ta ɗauki hijabinta ta zira ta fara ƙoƙarin gabatar da nafila. Shi kuma ya miƙe ya nufi ban ɗakin.
Ai kya ƙaraci gulmaki Huda, kina dai so kina kaiwa kasuwa. Allah sarki Arshad, kaga samu kaga rashi. To wai ni ina yake nema? Ko ya za a ƙare da shi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum.